Bismillahirrahmanirrahim. Daga Allah ne, kashi na 10. Ya kuma damƙa amanata a hannun farin masoyi, inda ya daɗa jaddada mai da ya riƙe amana. Ko babu ran shi, in ya aure ni ya kula da ni, kada ya bari na cutu, kada ya bari a zalunce ni, kada ya bari rayuwata ta samu tangarɗa. Lallai ya tabbatar ya cika wannan alƙawarin, ya kuma tabbatar ya amsa sunan da nake kiran shi da shi na farin masoyi. Duka farin masoyi amsawa ya yi tare da tabbatar ma da babanmu bai ga ma ta yadda zai iya bari wani abu ya same ni ba. Washegari da sassafe, bayan mun gama shiryawa don tafiya rakiya, masu tafiyar ma sun gama nasu shirin. Bilkisu da Kawu Tajo tun safe suka zo, a motar kawu muka tafi raka su. Ina kallon Laila da babu yacce bata yi ba akan na kula ta, amma sam na ƙi raɓar ta balle har na saurare ta. A hanya babanmu ya ƙara min nasiha sosai wanda ya sa ni kuka. Kuka nake sosai wanda ban san dalilinsa ba, amma na sa a raina na tafiyar da za su yi su bar ni ne. A haka muka isa, ba mu bar airport ɗin ba sai da muka ga tashin su. Tukunna muka ɗauki hanyar gidan kawu. Muna isa aka nuna min ɗakin da zan zauna. A ciki na shiga ɗakin na kwanta. Ban daɗe ba bacci ya ɗauke ni, don daman kaina ciwo yake saboda kukan da na yi. Ina bacci Bilkisu ta shigo ɗakin ta tashe ni, wai na zo mu ci abinci in ji mama. Na ce mata to ga ni nan, ta juya ta fita, ni kuma na tashi. Kaina na sarawa, na shiga toilet, na watsa ruwa, na yi alwala na fito. Na sa kaya na yi sallah sannan na fita. Kallon na fita falon, ko da na je har sun fara cin abincin ma, na gaishe su. Na zauna ni ma na ci nawa. Muna zaune muna hirar har aka yi la'asar. Kowa ya tashi ya tafi yin sallah, ni ma na shiga ɗakina na yi sallah. Ban ƙara fita ba saboda zaman gidan kwata-kwata baya min daɗi. Hakan na zauna a ɗakina ni kaɗai, ni ma ni kaɗai. Ina ta tunanin 'yan gidanmu har aka yi magariba. Ina sallah Bilkisu ta zo ta kira ni, wai mu je mu ci abinci. Suna jira na. Na idar muka fita tare, na gaida su kowa da na gaida su mama da kawu suka amsa min cikin fara'a. Suna tambaya ta ya kaɗaici, wai na ƙi fitowa a yi hira da ni. Na yi dariya kawai saboda har ga Allah a takure nake dan ina jin idon Yasir a kaina. Duk da bai yi min magana ba, amma duk sai na ji wani iri. A haka dai muka kammala cin abincin, na tashi na ce zan kwanta. Na ce zan je in kwanta bana jin daɗi, kaina na ciwo. Suka min sannu, mama ta ce Bilkisu ta ɗauko min magani, ta kawo min na sha tukunna sai na kwanta. Ta ce to, ta je ta ɗauko min, na yi mata godiya na musu sai da safe na wuce ɗakina. Ina zuwa na kwanta ina tunani kala-kala sai ga kiran farin masoyi. Na yi murmushi na ɗaga muka sha waya sosai. Ranar muna gamawa na kwanta bacci don na gaji sosai. Cikin yardar Ubangiji na samu na farka daga mafarkin da ya danne ni ya hana ni tashi. A mugun razane na farka a sanda gumi ya gama jiƙa ni. Duk da na'urar sanyin da ke kunne har da ƙarin fanka. Salati nake ina da ƙara ambaton sunan Ubangiji. Idona a kan ƙofar ɗakina ya sauka da take a buɗe. A zabure na tashi na je na datse ta tare da saka mata ki. Jikina na wata iriyar rawa a sanda gabana ke ci gaba da faɗuwa. Allah ya sani mafarki na yi, amma yadda ka san a gaske abin ya faru. Kuka ne ya ƙwace min yayin da nake jin zuciyata tana daɗa karaya. A cikin raina da zuciyata nake ƙara da na sanin dawowa gidan Kawu Tajo, domin tun da na zo nake cikin fargaba. Ya Allah, ga baiwarka duk wuya kada ka ɗora min abin da zai fi ƙarfina. Jiki duk a mace na je na ɗauro alwala na yi sallah ina neman tallafin Ubangiji a cikin rayuwata. Bacci kuwa nemarsa na yi na rasa. Ina kan sallaya aka kira sallah. Bayan na idar da sallah na yi azkar Na karanta wani ɓangare na littafin Allah. Ina ƙoƙarin tashi sai ga wayar 'yan gidanmu. Cikin mabayyanin farin ciki na ɗaga yayin da babanmu ya ce na kunna data na shiga Imo za mu yi bidiyo call. Hakan ce kuwa ta faru. Mun yi waya da su sosai cikin tsananin farin ciki da so da ƙaunar juna kamar kar mu rabu. Inda suka tabbatar min da cewa sun sauka lafiya suna cikin ƙoshin lafiya. Ɗaya bayan ɗaya babanmu ya haɗa ni da 'yan gidan 'yan uwana. Lokacin da muka yi magana da anti kuwa na sha faɗa da nasiha, inda rabin nasihar tata akan duk halin da na tsinci kaina a rayuwa na ji tsoron Allah, kada na yi kuskuren haɗa Allah da wani. Yacce har zan ji a raina idan na rasa wane ko abu kaza shikenan rayuwata ta zo ƙarshe. Lallai na kaɗaita Allah iyakar kaɗaitawa, na sa a raina a duk inda nake kuma a duk halin da nake. Ubangiji Allah ya isar min. Nan ta ƙara da faɗa min a cikin akwatunan da na zo da shi na duba zan ga wani ƙaramin Ƙur'ani, tana min wasiha da na riƙe shi ya zama min babban zikiri wa rayuwata. Nan take ta bawa Laila suka ƙara gaisawa, ita ma haka ta ce, "Anty Albarku, ki yi haƙuri, ki yafe min, ki manta da duk wani abu da na yi miki. Ki riƙe Allah ya ishe ki komai. A duk abin da ya fi ƙarfinki ki dangana shi ga Allah sarkin da babu wani abu da ya fi ƙarfin shi. Ki maida faɗin la haula wala quwwata illa billahi da faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakili tare da istighfari haɗe da salatin Annabi su gama bakinki sosai." Laila kamar ba ƙanwata ba haka tayi ta min faɗa da nasiharta mai ratsa jiki. Ni dai ban san dalilin da yasa suke min irin wannan nasihar ba. Nan suka ɗora da bani labarin sun yi bacci har sun tashi. Yanzun ma sun san dole na tashi sallah shi yasa suka kira ni. Nan suka hasko min masauƙinsu abin gwanin burgewa. Mun yi waya mai tsayi kafin muka yi sallama da ƙyar, don ji nake kamar idan na kashe ba zan ƙara jin su ba. Muna sallama wayar farin masoyi ta shigo. Daman ya saba kira na a lokacin. FaceTime na ji na kasa ɗagawa. Ina gani har ta katse ban ɗauka ba. Haka kawai zuciyata sai tufka take da warwara gami da shi. Ba zan taɓa jin bana son farin masoyi ba, amma na rasa me yasa kalaman Laila sun ƙi barin ƙwaƙwalwata. Ta yi tunani mai kyau. Ni na san ba yadda na yi da ita ba, hasali ma ko kaɗan ko kusa na san ba gaskiya ta faɗa min ba. To amma meye dalilin da zai sa na kasa mantawa da abin da ta faɗa min? A maimakon ya sake kira sai na ga bai ƙara kira ba. Canzawar shi ta yi yawa, amma bana barin shaiɗan ya ci galaba a kaina. Ina tsoron wani abu ya ci gaba da shiga zuciyata gami da farin masoyi. Bana son na ci amanar wanda ya ɗauki shekaru yana bani tsantsar kulawa shi da lokacinsa. Kuma koma meye shi ne dai mahaɗin rayuwata. In ma da akwai wata oho tunda bai nuna min ba. Daurewa na yi na tashi na je na buɗe akwatin na ɗauko Alkur'anin da anty ta ajiye min. Ƙarami ne wanda idan na ga dama zan iya zuwa da shi ko'ina. Ɗauke yake da surori kamar haka: Al-Fatiha, Kafi Yasin, Dukkan, Rahman, Waƙi'a, Tabara, Asr, Kafir, sai Ikhlas, Falaƙi da Nasi. Murmushi na yi bayan na gama dubawa don kuwa surori ne masu ƙunshe da manyan sirrika. Ita dai Fatiha sallar.
Ita dai Fatiha sallar mu ma ba ta cika idan babu ita. Ita ce uwa ga Kur'ani mai girma. Haka na karanta su. Haka kwanci tashi babu wahala, duk kalar damuwar da nake ciki haka na yi ta dannewa da ƙarfin ikon Ubangiji tare da taimakon zikirin da nake babu dare babu rana, ya sa duk girman damuwar da nake ciki ba za ka taɓa fahimtar haka ba. Kullum idan na zo kwanciya bacci sai na rufe ɗakina kamar a bursin don na kasa mantawa da mafarkin da na yi da Yasir wanda nake ganin shi kamar a gaske. Tare da ƙarfin addu'a nake samun bacci ya ɗauke ni. Farin masoyi kuwa tuni muka shirya don ya zo gidan kawu babu iyaka. Ya kuma lallashe ni game da batun Bilkisu, ya ce min kar na damu, babu komai a tsakaninsu. Sosai kuwa yake bani kulawa. Kusan kullum sai mun je kasuwa ya yi min siyayya. Haka ma Mama Ruwaya tana bani kulawa daidai misali. Muna ɗasawa sosai da Bilkisu kamar yadda muke a da. Tana taya ni siyayyar ƙananun ƙananun abubuwa, musamman ƙananun kaya. Abubuwa da yawa sun faru. Wani a gani, wani a gani, wani ba a gani ba, wani kuma a ji ai kamar ba a ji ba. Haka sunnar rayuwa take dama. Muna gaisawa da Yasir yayin da yake sakar min fuska sosai kamar ba fushi yake da ni ba. Sai dai kallon shi da ya soma gundurata a halin yanzu har bana so mu haɗu da shi in ba dole ba. Sosai ake shirye-shiryen bikina, kusan kullum su Mama Ruwaya ba za ma a je can a je can. Ni abin har mamaki yake ban, kamar wacce za a siya ma duka kayan duniya a kai ta da shi. Gidan su farin masoyi ma babu kama hannun yaro, shiri suke sosai. Ina jin Hanan last zuwanta gidan kawu da ta yi take nuna wa Bilkisu ankon ƙannen ango, wai sauran su na ƙannen amarya. Ni har dariya ma suke bani. 'Yan gidanmu kullum sai mun yi bidiyo call sama da uku. Har suka gama siyayyarsu aka ɗora komai a jirgi ya yo ƙasa Najeriya, yayin da bayan sun gama tsaf suka wuce ƙasa mai tsarki don sauke farali da neman rabauta a wajen Allah. Kwana 5 za su juyo don bikina saura kwana 19. Daman za su dawo ne ana saura sati 2. Kawu Tajo ma shiri ba a bar shi a baya ba, don hatta invitation duk ya gama bugowa. Wajen da za a yi taron biki har a gama babu wanda ba a tanada ba. Kayan abinci da duk inda za a yi oda an riga an gama ajiye ajandarsu. Kayan da zan sa a fitar biki fiye da rabi an gama tanadar min su. Kayayyakin da su anti suka siya fiye da rabi sun zo. Kullum su Mama Ruwaya suna can suna shan jere, yayin da ni kuma gaba ɗaya aka haɗa ni da wata mai gyaran jiki amare su uku. Biyu su uku a kaina, biyu kai ne ake don musamman kawu ya tanadi direban da yake kai ni. Ɗayar kuma gaba ɗaya gidan kawu aka ɗauko ta ta dawo. Gaba ɗaya na ake gyarewa, kai ka ce sabuwar halitta za a canza min saboda yadda aka sa ni a gaba da gyara. Ko da farin masoyi an hana ni haɗuwa, sai dai wayar da muke ɗan kwana biyun nan wata shaƙuwa ce ta ƙara shiga tsakaninmu gami da soyayya. A yau Alhamis na tashi da wani matsanancin ciwon jiki, zan iya ce muku babu inda baya ciwo a jikina, ga shegen mutuwar jiki kai ka ce mace ce mai juna biyu. Duk abin da zan yi bana jin daɗin shi, duk da yacce nake jin farin ciki idan na tuna washegari su Laila za su dawo. To amma na rasa me nake ji a cikin zuciyata yayin da gabana ke wata irin faɗuwa, irin faɗuwar da ban san ana jin ta ba sai ranar. Gaba ɗaya na.
Bana da kuzari. Bayan magariba na roƙi kawu akan zan ɗan fita. Na sha wahala kafin ya bar ni, amma tare da direba ya haɗa ni. A hanyar tafiya tawa su anti suka kira ni. Mun sha waya da kuka yayin da Laila ta karɓi wayar tana faɗin, "Anti Albarku, don Allah ki yafe min duk abin da na miki. Ki yafe min kin ji antina kuma 'yar uwata wacce bani da kamarta." Ni ma cikin kuka na ce, "Ni ma ki yi haƙuri ki yafe min zaluntar ki da na yi tun kina ƙarama. Na yafe miki duniya da lahira. Allah ya dawo min da ku lafiya." Cikin kuka ta ce amin. To masu sauraron, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.